Wata rana Adi bin Hatim ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin yana Krista, ɗauke da cross ɗinsa. Yana zuwa sai ya yi kicibis da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wata aya a Suratu Tauba: ittakhadhu ahbarakum wa ruhbanahum arbaba min dunillah.
أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا، لا إله إلا هو، سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi wal masiha ibn Maryam. Allah ya ce Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu da masu bautansu da Almasihu ɗan Maryama a matsayin ubannin giji da suke bauta musu koma bayan Allah. Kun ji bayanin ayar? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ya ce Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu da masu bautarsu a matsayin ubannin giji koma bayan Allah. Wal masiha bana Maryam, haka sun riƙi Almasihu ɗan na Maryama shi ma a matsayin Ubangiji. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan. Allah ya ce kuma ba a umurce su ba sai su bauta ma Allah ɗaya, la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi, subhanahu amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke tarayya da shi. Kun ji abin da ayan take? Lokacin da Adi bin Hatim ya iso majalisin Annabi, sai ya ji aya tana cewa Nasara da Yahudu sun riƙi malamansu da fada-fadansu a matsayin ababen bautansu. Ƙala ce fakultu ce sai na ce inna lasna na abudu. Sai ce ma Annabi ba mu bauta musu. Kun gane bayani? Ayar tana cewa Yahudu da Nasara sun riƙi malamansu da masu bautansu ubannin giji koma bayan Allah, suna bautansu. Da ya ji wannan ayan sai ce to bari ya sa baki. Inna lasna na abuduhum, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu bautan malaminmu, ba mu bautar masu ibadan cikinmu. Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce alaisa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu wa yuhilluna ma harrama Allahu fatuhillunahu. Annabi ya ce waɗannan malamanku da masu bautanku ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta muku kuma ku biye musu kuma ku ɗauki abin haram ne, kuma ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta ku bi su akan halaccin bayan Allah ya haramta. Qultu bala. Adi ya ce wannan kan muna yi. Annabi ya ce fatilka ibadatuhum, to ai bautar sun kenan. Wannan sujuda ne ko ruku'u? Wannan sujuda ne ko ruku'u? Allah ne ya yi doka, wani ya soke dokar ya kawo tashi kabi, ka bauta mishi. Jama'a mun fahimta? Ya ce ba ma bauta musu. To shi a tunaninsa ai ya ɗauka ayar da ta ce suna bauta wa malamansu suna zuwa ne su musu sujuda ko wani abu. Kun fahimta? Sai Annabi ya ce a'a, Allah na haramta abu su kuma su halatta abun, ku kuma ku bi su akan haram ne. Kuma Allah na halatta abu na haramta abu su kuma su halatta, ku bi su akan abin da suka ɗora ku. Ya ce eh wannan muna yi. Annabi ya ce fatilka ibadatuhum, to ai bautar kenan. Saboda haka duk wani hakki na Allah idan ka ɗauka ka ba ma wani Allah, shikenan ka yi bautan wani Allah. ‘Yan uwana muna fahimta? Saboda ka fahimci cewa dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Ka sani bautan nan kuma shi kaɗai ne. Akwai nau'ukan bauta daban-daban, kowane ɗaya daga cikinsu ka juyar da shi zuwa ga wani Allah ka taɓe ka yi asara. Jama'a muna fahimta? Hadisin Abu Waqidin Laisi yake cewa Lokacin da muka fita zuwa Hunain, lokacin da aka yi yaƙin Hunain, ya ce to a lokacin muna sabbin musulunta, muna tafiya, ya ce sai muka wuce wata babbar bishiya, wadda wannan bishiyan wata cibiya ce da mushirukai suke ɗaukan sa'a a jikin wannan bishiyan. Sukan zo su rataye makamansu domin neman tabarruki a jikin wannan bishiyan da sauran munanan al'adu na jahiliya da suke a jikin bishiyar. Abu Waƙidin Laisi ya ce lokacin da muka zo wuce bishiyar, sai muka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ij'al lana zata anwatin kama lakum zatu anwatin. Sai muka ce, ya Rasulallah, mu ma ka sanya mana zatu anwatin, domin sunar bishiyan kenan. Mu ma ka samar mana da wani waje da za mu dinga ɗiban tabarruki, muna ɗaukan sa'a, muna rataye makamanmu, kama lahum zatu anwatin, kamar yadda waɗannan mushrikai su ma suke da gun da suke ɗaukan sa'a. Jama'a kun fahimta? Annabi sai ya yi kabbara ya ce, Allahu akbar, wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce, na rantse da wadda raina yake hannunsa, qultum kama qalat banu Isra'ila li Musa, kuma kun faɗa kal da kal irin abin da banu Isra'il suka gaya ma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana tafiya da mutanensa, sai suka je suka wuce waɗansu mushrikai a jikin gunkinsu suna bautan gunki. Sai mutanen Annabi Musa suka ce, mu ma da za a samar mana da wani ɗan Allah a gefe, wadda ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma a samar mana da wani ɗan abin bauta a gefe kamar yadda waɗannan suke da wannan gunki da suke bauta mishi. Jama'a mun fahimta? To Annabi sai ya gaya masa habbansa, ya ce abin da kuka faɗa game da kuma a samar muku da zatu anwatin, tare da cewa zatu anwat ai bishiya ce, amma abin da ake nema a gun Allah mushrikai suke nema a gun bishiyan. Annabi ya ce kuma kun faɗi irin abin da banu Isra'il suka faɗa ma Annabi Musa, ka sanya mana wani abin bauta kamar yadda waɗannan mushrikai suke da abin bauta. In uwani kun fahimta? Kenan kaga an kwatanta musu riƙe wannan bishiyan daidai yake da riƙe gunkin da banu Isra'il suka riƙe a matsayin gunki. Neman da suka yi su ma a ba su dama akan irin wannan bishiyar daidai ne da neman da banu Isra'il suka yi su ma a sa musu wani abin bauta na gunki koma bayan Allah. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan zai nuna maka cewa ashe yadda mutane da yawa suke kallo sai an bauta ma gunki shine bautan wani Allah, to abin ba haka ba ne. Jama'a mun fahimta? Za ka iya riƙe bishiya ta zama gunkinka, za ka iya riƙe dutse ya zama gunkinka, za ka iya riƙe duk abin da za ka riƙe, matuƙar hakkin Allah za ka juyar zuwa ga wannan abin da ka riƙen, abin da ka riƙen ko mala'ika ne ko annabi ne ko manzo ne, matuƙar hakkin Allah za ka juyar zuwa gare shi, shirka da Allah ka yi. Jama'a mun fahimta?